Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so 'yan uwa, insha Allahu a bidiyon mu na yau mun zo muku da wani sabon bidiyo, ko kuma in ce sabon salo na gabatar da bidiyo a cikin channel ɗin Cyber Exploit Hausa. Okay, so wannan ba wani abu bane illa abin da yake trending a wato ainihin a duniyar technology a yanzu maganan da nake muku. So da dama maybe wa'insu daga cikin ku kun yi coming across wannan Chat GPT wanda shine yake trending a social networks ne, a duk wani abu da kuka sani wanda yake haɗa mu'amala tsakanin mutum da mutum. Okay, so wannan Chat GPT kamfani ne mai suna wato ainihin OpenAI suka ƙirƙire shi. AI mun san cewa yana nufin artificial intelligence, bi ma'ana na'ura ce ake ƙirƙiranta tana yin executing command, tana yin abubuwa kamar ɗan adam. Maybe kamar ku ɗauki robot misali, akan yi amfani da robot wajen ƙirƙiran maybe a ƙirƙirar robot wanda zai yi abu kamar mutum, maybe robot mai like yana da hannu, yana da ƙafa, wani kuma ba shi da hannu, ba shi da ƙafa, amma yana yin wasu abubuwa kamar abin da mutum ne za a iya cewa yake yi. Okay, so not just that, kafin nan zan so ku san menene wato ainihin AI model. So an ce model ana nufin wani abu ne da ake ƙirƙiran shi. Idan aka ƙirƙire shi, bari dai mu duba a cikin Google, already na riga da na yi browsing ɗin nan, okay? So AI model meaning. So AI model bi ma'ana artificial intelligent model is the creation, training and deployment of machine learning algorithms. Is the wato ainihin creation, bi ma'ana ana amfani da wayannan models ɗin wajen ƙirƙira, training, yin atisaye ko kuma bayar da training and deployment of machine learning algorithm, wato ainihin da kuma kai ga an haɗa machine learning algorithm, wa'insu hanyoyi da ake bi a warware matsala, okay, that emulate logical decision making, wanda suke kwaikwayo game da wato ainihin amsa sharuɗa, maybe idan kaza ne a'a yi kaza, ko kuma idan kaza ne kaza, yi kaza kaza. Mun yi wannan a conditional statement da muke gabatar da wato ainihin control flow a Python programming, okay? So suka ce kuma based on available data, bi ma'ana akan abin da aka basu, bayani wanda aka basu, suna aiwatar da wannan atisayen, suna aiwatar da wannan aikin, maybe suna wato ainihin abubuwa kamar mutum da za a ce. Okay, so yanzu mu ɗauka, ko kun san cewa da programming, let's say Python for example, za ku iya ƙirƙiran program ɗin da zai detecting kare, duk inda ya ga kare zai ce wannan kare ne? Za ku iya ƙirƙiran program ɗin da duk inda ya ga mota, ko ka sa mai hoton mota, kameran kwamfutan ka ta ɗauke shi, zai ce ma wannan mota ce, ko kuma fuskan mutum wannan zai ce ma ɗan adam ne? Ko kun san ana yin haka? Wannan ana kiran shi da wato ainihin machine learning, ga wayanda ba su san me machine learning yake nufi ba. Machine na'ura kenan, learning mai koyo, na'ura mai koyo. So ana ba wato ainihin ɗan adam ne yake ƙirƙiran wannan na'uran, sannan ya koya mata yadda za ta fahimta abu. Misali, zan iya ƙirƙiran Python program wanda zai wato ainihin iya bayyana min kare. So ta yaya zan koya mai ya gane cewa wannan kare ne? Shine zan iya sa mai wato ainihin data, kuma zan iya bashi available data kamar hotunan kare guda 1000, kalan kare daban-daban, baƙi, ja, fari, mai kala-kala, kaza kaza da sauransu. Duk inda ya ga wannan, so kawai ya kira shi da kare. So kun ga zan iya traina ta, idan na traina wannan program ɗin da na ƙirƙira ta yadda za ta fahimta duk inda ta ga design iri kaza ko kuma kala a design iri kaza, yana nufin kare. I don't know whether kuna fahimtar abin da nake nufi. So yanzu an wuce matakin da maybe za ka tsaya kana googling. Wannan ya kawo ci gaba ga wato ainihin software developers, ya kawo ci gaba game da wato ainihin ethical hackers, programmers, abu mutane da yawa. Amma mutane da yawa suna hasashen cewa fa wannan abin da aka ƙirƙira zai iya rusa wato ainihin ayyuka da dama. Maybe kai a matsayinka mai yin freelancing work, kai a matsayinka mai buƙatan a haɗa maka website, za ka iya haɗa website ɗinka da kanka. So kar na cika kambama wannan abun, wato ainihin kuranta shi da kyau. Za mu shiga practical aspect zuwa ga wannan abun. So abu na farko da za ka yi shine za ka je ka buɗe wato ainihin browser ɗinka. Kamar yadda kuke gani, ina yin wannan first part ɗin wannan bidiyon ne a cikin waya sakamakon kwamfuta na ta ɗan yi nisa and ya kamata in yi wannan bidiyon. Na tun jiya na ƙosa in yi wannan bidiyon. Okay, so za ka je wato ainihin URL bar ɗinka, sannan ka rubuta wannan chat.openai.com/chat. Wannan shine website ɗin da za ka je. So bayan ka je wannan website ɗin, So za mu jira shi, shine zai kawo ka nan kamar yadda kake gani. So amma idan baka da account da wannan website na OpenAI, bi ma'ana Open Artificial Intelligence, website ne wanda suke ƙirƙiran abubuwa ko in ce suke sauƙaƙe abubuwa daban-daban. Okay, so za ka je ka ƙirƙira account. Idan ma baka da shi, yayin da ka zo nan zai tambaye ka, "Do you want to sign in or sign up?" To sai ka zaɓi sign up, kai ɗan farko kenan. Idan kai sign up, za ka sa email ɗinka. In ka sa email ɗinka, ka sa sunanka, first name, last name, duka za ka saka wannan number wayanka, sannan za su tura maka da verification code a waya. Idan suka tura maka, sai ka shigar da shi, already zai kawo ka cikin nan, nan zai buɗe. Okay, so yanzu idan na danna nan, za ku ga cewa zan iya log out a nan wajen. Okay, so ba tare da ɓata lokaci ba, let's just wato ainihin jump into the video. So abinda wato ainihin Chat GPT yake shine, wannan ya fi Google sauƙi, ya fi Google sauri, sannan ya fi Google accuracy. Muƙaddara yanzu ina so in tambaya wane ne ko kuma who is Hausa hackers ko kuma who is Hausa programmers. Let's say who is Hausa programmers. So wannan tambayan idan ka yi wa Google, za ta iya baka links daban-daban. So let's click on enter. So kun ga yanzu muna jiran shi, mun tambaye shi menene who is Hausa programmers. So zai bamu bayani game da Hausa programmers. Okay, so alright, this is taking time. So amma bai cika ɗaukar lokaci. Okay, yana cewa, "I'm sorry, but I am not familiar with any group or organization called Hausa Programmers. It is possible that this is a reference to a group of programmers from Hausa speaking region of Africa. But without more information, I cannot provide any further details." So kun ji abin da yake cewa? Da shi fa bai gane wani group ko kuma wani organization, wani company kenan da ake kira Hausa Programmers ba. Amma za ta iya yiwuwa this is a reference to a group. Za ta iya yiwuwa wannan yana da alaƙa da wani group da ake kira wani group na programmers daga cikin wato ainihin Hausa speaking region. Bi ma'ana daga cikin wa'insu garuruwa wanda suke wato ainihin yin yaren Hausa. So za ku ga kamar abin bai yi ba ko? Let's try something else. Bari mu ƙara typing wani abu. Let's say what is cyber, let's try cyber exploit Hausa. So what is cyber exploit Hausa? What is cyber exploit Hausa? Bari mu jira shi mu ga me zai dawo mana da shi a matsayin response. So kun gani, an ƙirƙira wannan using wato ainihin AI, artificial intelligence kenan, ta yadda duk tambayar da kai mai, sai ya samu wani abu wanda zai baka wanda yake da alaƙa da tambayan. So kun ga yana cewa, "I'm not familiar with anything called cyber exploit Hausa. It is possible that this is a reference to cyber security company or group that operate in Hausa speaking region of Africa. But without more information, I cannot provide any additional details." What? This is super, super awesome. So let's try and maybe me za mu gwada? Let's assume yanzu ina son in koya hacking. So zan ce how to get started into cyber security. How to get wato ainihin started into cyber security. Wannan zai baka detailed information game da yadda zaka fara. Okay, so za mu danna akan send. How to get started into cyber security. Well, so ban san me yasa yake ɗan ɗaukan jinkiri haka ba, but a system da na yi wannan abubuwan is not taking time, it just go woo, za ga yana rubuta ma. So not just this. So kun ga ce, if you are interested in getting started in the field of cybersecurity, there are a few steps you can take to begin learning and gaining experience. Here are some suggestions. Start by learning about the fundamentals of computer science and networking. This will provide a foundation of understanding how systems and network operate and how security is implemented. You can take online courses or enroll in a college program to learn these basics. Gain hands-on experience with security tools and technologies. This can be done through internship, entry-level jobs, or even by getting up a home lab and experimenting with different tools and techniques. Get certified in one or more areas in cybersecurity. There are many certification programs available that can help you demonstrate your knowledge and skills to potential employers. Join the professional organization or community of cybersecurity professionals. This can provide valuable wato ainihin networking opportunities and access to resources, training, and support to help you advance in your career. Start up Date with the latest trend and development in the field. Cybersecurity is a rapidly evolving field, so it is important to keep learning and staying current with latest technologies, threats, and best practices. Oh my God, wannan information is beyond expectation. Idan ka shiga Google ka rubuta "how to get started into cybersecurity", I don't think that's baka bayanin da ya kamata ka wato any straightforward bayani kamar wannan. How do you guys see that? So not just tambaya haka, za ka iya rubuta programming question. Maybe bari mu gwada cewa write a HTML code, okay, to let's say show, let's say bari na tunanin tambayan da ya kamata mu tambaye ta. Let's say write a HTML program or code that will tell more about a company. Okay, so let's try this one out. Write a HTML code that will tell more about a company. HTML muke magana akai. So wannan kai tsaye will start generating random things. So shi sa na ce ta wata fuskan ya taimaki software developers, ta wata fuskan ya ƙwace musu aiki. In har wannan program ɗin wato ainihin open, so kun gani ya ce, "Here's an example of simple HTML code that can be used to provide information about a company." Oh my God, kun ga yana rubuta mana code ɗin? This is very, very incredible. So without you having the knowledge to wato ainihin create a website using HTML, OpenAI ko kuma ChatGPT zai sauƙaƙe maka wannan abin cikin sauƙi. So kun ga yana rubuta mana HTML code ɗin? Gashi nan, "Our company was founded in 2010 with the mission of providing high quality products and services to our customers. We are dedicated to innovation and excellence and strive to be the leader in our industry." Oh my God, this is very, very incredible. So kun gani har da su UL, bi ma'ana unordered list, ga yana mana amfani da su, list item, duk dai ga su nan, paragraph tag, h2, duk dai ga su nan kun ga yana mana. Da kanshi yake rubuta mana code ɗin nan fa. I have nothing to do with this. So this is what is trending online. So kun ga yana gama, za ka iya kwafan code ɗin, sai ka je ka ƙirƙira file, HTML file kenan, sai kai saving ɗin shi. I think we are going to try this one perfectly. Oh my God, har yanzu bai gama fa. So this is awesome. Chat GPT. So kamar yadda na ce, GPT is a model, is an AI model used to wato ainihin train. And wow, bayan ya gama mana code ɗin ya ce, "This code creates a simple website with a page that provides information about the company, including its mission, product and services." So let's try that. Za mu iya kwafa without, kun ga nan muka zo muka danna kan wato ainihin copied. So let's try and bari na gwada buɗe a code. Ina tunanin ina da za mu yi pasting ɗin shi. So let me create a new file. Let's call this one, let's say about.html, HTML, sannan mu ce okay. So bari na pasting code ɗin, paste. Wow, automatically a code ya mun formatting ɗin shi. So without hesitation, let me just run the program ku ga abin da zai yi. Wow, ba tare da na ɓata lokaci na wajen ƙirƙiran anchor tag, BR tag, head tag, YY duka, kun gani Chat GPT ya sauƙaƙe mu. Kun ga abin da ya haɗa mana within some seconds. So how many minutes will it take you for you to design something like this? Had the list item, ga yanan list nan kuna gani. So this is very, very incredible. So wannan za mu iya cewa okay, add CSS to it. Bari mu gwada mu gani. Okay, za mu ce add styles. Okay, add styles. Add styles. Inline styles. Bari mu ce add inline styles to it. Sabida in, okay, not incline. Add inline styles to the above code. To the above code. So bari mu gani, inline CSS ya kamata in ce ko styles. Let's see. Yanzu zai koma ɗaya bayan ɗaya a wancan kuɗin da ya rubuta mana, ya yi wato ainihin saka mana CSS. So ya kuke gani? It means you can do anything now. You can solve any question, any goddamn question da za a tambaye ka, exam ne ko ma menene, be it complicated programming questions or ethical hacking. So I think with this zaka iya carrying out wato ainihin penetration testing ko kuma ethical hacking. Kana zaune ka ce okay, Ina so kai mun testing a cikin form kaza wanda yake kaza. Is it vulnerable? Ya ce, something seems to have gone wrong. Maybe try me again in a little bit." To, bari na gwada try again. Ban san me yasa ya haka ba. So it means zai iya adding mana style. Okay? So bari dai mu jira shi mu ga me zai dawo mana da shi. So ina a computer nake wayannan abubuwan, you guys are going to enjoy this. Yace to add a line style to the HTML code provided in previous answer, you can include the style attribute within the relevant HTML tag specified for this. So gashi nan zai fara mana adding. Shikenan. I don't know whether you people are enjoying what I am enjoying. This, to kun gani? Style ya bashi color, ya bashi font size. Sannan about the company ga dai shi nan. Kun gani? Wow. Oh my God. Wannan zai anshi ayyukan mutane da yawa. So wayanda suke so su iya haɗa website, ba ruwanku da ku je ku iya HTML. Kawai ku zo Chat GPT, wato ainihin a saka question ɗinku. So not just HTML, kowane programming language zaka iya jarraba amsa tambaya a nan, ko kuma ka bashi tambaya zai amsa ma. Kun ga yadda abin nan yake tafiya, ni abin nan yana ban mamaki fa. Kamar aljani, duk tambaya. So bayan na gama display abin da zan yi display a nan, za mu shiga cikin Twitter, okay? Domin ku ga mutane da suke playing around wayannan abubuwan. Wannan Chat GPT wanda yake trending daga kwana 4 zuwa yau, yana trending sosai a internet. Shi yasa ga wannan ba salo ba ne na irin bidiyon da muke kawo muku. Hasali wato ainihin ci gaba ne ta wata fuskan, kuma daƙile ayyuka ne ta wata fuskan. So amma usage ɗin ya fi, tunda in har ka san me kake, ba kowa zai iya zuwa nan, kuma ba kowa ya san da wannan ɗin ba, zai iya zuwa ya ce kaza kaza. Har yanzu style fa yake mana. Kuna gani? Kowane layi zai sa mai style da waye da waye. Idan muka gama, za mu kwafa code ɗin mu je mu paste ɗin shi a about section ɗin. So a computer wannan rubuce-rubucen ya fi sauri, unlike using phone. Is that all? Bai gama ba fa. Yana tunani ne me zai rubuta next. Bai kunna HTML tag ba. What? Cat? Oh my God. My people, you guys are going to enjoy this. Kuma kafin ya fara mana ne da ya nuna mana ya za a yi adding ɗin inline CSS a ciki. So yanzu bai gama ba, what is going on? Oh my God. Ha? Oh my God. This is incredible. So kafin ya kai ga gamawa, ban san me yasa yake ɗaukan time ba. Maybe network. So before then, I would like to use this medium to review some wato ainihin tweets da aka yi a Twitter. Maybe from there we'll be able to see some of the impact and the usage of this wato ainihin Chat GPT. So already a cikin Twitter ɗina na riga da na yi searching ɗin Chat GPT, wanda a cikin wato ainihin awa 2 da suka wuce an yi tweet wajen 2,000 akan wannan abu. So kun gani ga mutane abubuwan da suke cewa, suka ce, "In LaTeX, how do I represent a different equation?" Kun ga Google abin da ta ce? Wannan tambaya yawa Google. Sannan kun ga wannan ya tambaya wato ainihin Chat GPT. Kun ga abin da ta bashi? Ga description ɗin tambayan da ya yi, sannan ga practical aspect of that question da ya tambaya. So this is just the clear difference between Chat GPT da wato ainihin Google. So some people ana hesitating, ko kuma ce ana hasashen cewa Chat GPT zai yi occupying Google. Okay, so let's scroll up to see some of the usage. So kun gani? Kowa abin da yake playing around kenan. Ga tambaya sannan ga answer. Wannan kun gani? Python program ne. What? In order to develop the algorithm, I wrote a series of Python and Spark script to process and analyze the data. Wow. So ga dai shi nan, ga outcome kuna gani. Wow. So abin da kowa kawai yake bayani, ya ce, "Write a polite corporate email to Janice to hurry the fuck up with monthly review." What? Ga email ɗin har ya rubuta. A'a. So, bari mu je mu koma mu gani ko ya dawo? Ya gama? Hello? Are you there? Ya maƙale. Chat GPT, are you there? To kuma yana wato ainihin keeping history. Kun ga tun daga tambayan farko da na mai, "What is Hausa programmers?" So in har kun fahimci hakan, zai iya styling, zai iya komai da komai a cikin website. It means you can create your own website.
Matsayin ka bashi specification ɗin da kake so, kana son website mai kaza kaza, yana buƙatan kaza da kaza da kaza a waje kaza, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Okay, so let me refresh, let me reset this thread. Bari na goge shi. So ya dawo farko. Misali, let me ask it a question. Maybe let's say, me ma nake so in tambaya ɗazu da na gani a Twitter? So bari mu ce mai, "Can you show me," za mu ce, "Can you show me some," za mu taɓa ethical hacking ne, "Can you show me some XSS payloads, XSS cross-site scripting payloads that can be tested on, let's say, inputs?" So let's try and ask it this question. Bari mu ga wannan me zai dawo. Yace, "Sure, here are some few examples of XSS payload that you can use to test an input field." So ga script alert, XSS script, ga yanan IMG, duk ga script. Wayannan payloads ne da zaka iya testing cross site scripting a cikin web page. What? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yan uwa, idan you are not in the technical world, za a yi ta yi babu kai. So with little of this, you guys can go and try. Ko me za ku iya trying, just ask it in. Bari mu gwada. Misali, bari mu rubuta mai Hausa mu gani. Menene ne sunanka? Okay, bari mu gwada zai fahimci Hausa. Menene sunanka? Yace, "I'm sorry, but I'm not sure what you mean by menene sunanka. Can you please provide more context or clarify your question?" So let's say, menene sunanka da Hausa, sunanka da Hausa. So let's try that. Yace, "I'm sorry, but I'm not a large language model trained by OpenAI. I don't have the ability to understand or speak any human languages, include Hausa. I'm only able to respond to text-based queries in English. Is there something else I can help you with?" Yes. So bari mu ce ya rubuta mana letter. So mu ce, "Write a letter seeking for employment, seeking for employment, employment." Kai, ba haka bane, why ne a nan wajen? Employment in Hausa Academy, in Hausa Academy. So bari mu gwada mu gani. Write a letter seeking for a I'm sorry, but as a large language model trained by OpenAI, I don't have any ability to write letters or speak any human languages, including Hausa. I'm only able to Y, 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 Y. What is that? Me yake ce mana ne? Well, text kawai yake iya fahimta. So, bari mu ce ya yi wato ainihin, maybe let's say, can you pretend to be a Termux ko kuma Linux terminal? Can you act like a maybe Linux terminal? Bari mu gwada mu gani zai iya juya mana ya koma kamar terminal. Can you act like a Linux terminal? Terminal, not Termux, terminal. Mu ce send. Can you act like a Linux terminal? Ba ansa ne? OpenAI kenan, ko kuma mu ce Chat GPT. Wannan technology ɗin yana trending ƙwarai da gaske. Yace, "I'm sorry, but I am a large language model." Me yake faruwa ne? Bari ne grabbing question ɗin nan. Okay. Bari ne wato ainihin clearing thread ɗin nan, reset the thread, sai mu ce I want you to act like a Linux terminal. So bari mu ga me zai ce yanzu. I want you to act like a Linux terminal. Zai iya acting? Hello? So this is very, very incredible. So ba iya haɗa website ba, kowane irin programming question za ku iya tambayan OpenAI ko kuma mu ce Chat GPT kamar yadda suka bashi suna. Za ku iya tambayan shi multi. Sure, I can do that. To use me like a Linux terminal, simply type a command and I will respond with the appropriate output.
Keep in mind that I am a large language trained by YYY. So ya ce zai iya. Misali, let's say let's try ls now. Zai dawo mana da listing directories ɗin da muke ciki. Hello? Hello? Ls yana ina ne? Ya ƙi mana listing files da directories. Are you there, GPT? To use the ls command, you need to be in a directory or folder on the Linux file system. Since I am large YY trained by YY access your file system, I cannot execute the ls command. You can, however, try to simulate the ls command by asking me to list the content of, for example, what is the imaginary directory called my files? I cannot respond with the list of this. What? So let's try pwd mu gani. Ko kuma let's say cd into home directory, cd slash, ba wannan ba, mu ce cd into home shine za mu yi amfani da wannan. Za mu ce cd into home. To ya maƙale fa. Chat GPT kenan. Very awesome. Okay, so I don't know, our video is 26 minutes. So this is going to be the first part of this video. Inshallah, video mu na gaba za mu yi bidiyon ne a cikin computer. Suka ce the cd command is used to change the current working directory on the Linux system. Since I'm a large YYY, I cannot execute the cd command to change the Y. You can, however, use natural language to ask me, imagine being in a different directories. Okay, abin da yake cewa shine ba zai iya nuna mana shi a aikace ba a nan, amma za mu iya tambayan shi kamar me cd yake nufi, me ls, me pwd yake nufi da sauransu. So duka abin da yake cewa kenan. So we don't need all of this. Yayi haka. So I think with this, insha Allah, za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. So maybe za mu iya cewa write a Python program. Let's say write, bari mu gwada C program. Let's say write a shell script, bash scripting kenan. Write a shell script to automate the running of a process, running of a process after every hour, after every hour. So bari mu ga zai rubuta wani shell script ɗin da zai automate wannan process ɗin. Write a shell script to automate the running of a process after every 1 hour, every hour. Ya rubuta wannan shell script ɗin da zai kasance yana, okay, here is an example of a simple shell script that can be used to automate the running process of after every hour. Yace hash bin. Wow, this is a simple shell script to automate the process where after every hour the process will run the process in a loop. So now in the name of the process is process equals to my process. So now the interval in seconds equals to 3 millisecond. While true, do run the process. Now process sleep for specified interval, maybe interval done. To use this script, save it to a file on your Linux file system to make it executable. Chmod, sai kai marking h automate process sh. You can then run the script using dot slash command. Wow, this will start the script and it will run the specified process in a loop, sleeping for 1 hour between each iteration. What? Hey, ba ruwanka da kai Google, just ask Chat GPT, zai baka ansa. Jiba script ɗin da ya rubuta mana. Oh my God, this is very, very amazing and incredible. Wow. Can you, bari mu ce a cikin example ɗin, can you use any Linux process that you know to maybe replace, ko kuma mu ce can you use any Linux process and implement it in the above code, implement it in the above code? Okay, bari mu run wannan.
Bari mu ga zai mana amfani da wani process, kamar misali running ɗin htop ko kuma bash terminal ko kuma wani abu, zai iya executing ɗin shi. Yes, you can use any Linux process that you can want in the shell script provided in process. To do this simply means replace the process variable in the script with the name of Linux process that you want to run. For example, if you want to run the ls command to list the content of the current working directory, you can replace process variable with ls kamar haka. Ga misali kuma yana mana. Wow. Awesome. The name of process is equal to process unit ls, and then the interval in seconds 3600, while true do process sleep with for the specific interval. Wow, then done. You can also use multiple processes in the script by separating the names with semicolon. For example, if you want to run the ls command followed by the pwd command, so sai ka amfani da semicolon. So semicolon a bash script yana baka dama kai terminating one process. So nan command ƙwaya biyu ne, this will run the ls and the pwd command in the sequence with 1 hour between each iteration. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So duka duka yan uwa, insha Allah da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan kun amfana. So kamar yadda kuke gani, ina da wato ainihin Sendex, ga wanda ba san waye wannan gayan ba a YouTube. Yana gabatar da bidiyoyi game da Python, wato ainihin machine learning, programming, AI da sauransu. So shi ma nan yayi testing ne wajen wato ainihin executing ɗin Linux command a cikin wannan OpenGPT, Chat GPT ɗin da sauransu. So akwai abubuwa da yawa da mutane suka yi testing wanda a ku kanku idan kuka yi bincike a ciki za ku ga cewa a wow, what? Mun ga abin da suke cewa? Mun an ce it attempted 20 questions of my AWS Certified Cloud Practitioner Practice Exam. Result are bluffing. Final score 800 out of 1000 question pass. And pass is 720. Inna lillahi. Wannan exam ma ta mai. Ha! Masha Allah. So kowa, people are playing around this. So now insha Allah yan uwa za ku iya jarraba wannan a cikin wayanku. Idan kun kasa saukewa, in Allah da zamu nuna muku full description yadda ake buɗe email da su openai.com ɗin, sannan ka yi accessing wannan Chat GPT ɗin maybe a cikin wayanka ko kuma a cikin kwamfutanka ta hanyar sauƙaƙe maka abubuwa daban-daban. Na'am. So da wannan zamu ce idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure ko ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.